Radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. رواه البخاري. An samu hadisi daga Abu Huraira, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da shi, ya ce: Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: Wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi. Na rantse da Allah, ni ɗinnan ina neman Allah gafara kuma ina tuba zuwa gare shi, fil yawmi akthara min 70 marra, a cikin yini fiye da sau 70. Rawahu Bukhari. Kaga Annabi sallallahu ya faɗa da kai ne, ya ce yana tuba, yana abin nan roƙon Allah gafara kuma yana tuba zuwa gare shi fiye da sau 70 a cikin yini. To tun da fiye da so 70 ne, so nawa kenan? So 100 yake yi, kamar da hadisin gaba zai gaya. Yana yi fiye da so 70 shine so 100. Kaga wannan in har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da an ka yafe mai abin da yayi, inda aka fito da abin da zai yi nan gaba, in har ma zai yi, bale ba zai yi ba, masumi ne, yana tuba so 100 a yini. To kaga ina ga wanda yake ba shi ba. Kaga mu da ba haka nan ba, mu da ba shi ba, mu muka fi cancanta da mu rinka neman Allah gafara da tuba zuwa gare shi fiye da so 70 a cikin yini. Allah ya dace da. To kaga wannan yana cikin dalilai na sunna ta ma'aikin Allah da ke nuna cewa tuba, neman Allah gafara da tuba zuwa gare shi wajibi ne, dole. Sannan hadisin ya nuna mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da tawabi'u, yake da kankan da kai ga Allah madaukakin sarki. An yafe mai zunuban shi waɗanda yayi, inda aka fito da waɗanda zai yi nan gaba in har za ta yi yayi. Amma kuma tare da haka gashi yana tuba, yana neman Allah gafara kuma yana tuba zuwa gare shi fiye da so 70. Wa anil Aghar ibn Yasar al-Muzani radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: Ya ayyuhan nasu tubu ila Allahi wastaghfiru. Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah kuma ku neme shi gafara zunuban. Fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Ni ɗinnan ina tuba zuwa ga Allah mi'ata marra, so 100, fil yawmi, a cikin yini guda. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. To kaga wannan a ce muna da an kai wa anil Aghar ibn Yasar al-Muzani, an samu daga Aghar dan Yasar al-Muzani, Allah ya kare yarda da shi. Wasu daga cikin malaman hadisi da tarihi suna cewa ana kira ne kuma da Abdullahi, makin suna al-Agharru. Wasu sun ce ana kira ne da Abdullahi ibn Yasar al-Muzani. Yawwa, abin nan wasu kuma sun ce ana kira ne da Al-Juhani, makin Al-Muzani, ana kiran shi da Al-Juhani. Wannan sahabi kakaf bai da wani hadisi da aka ruwaito daga gare shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan hadisi. Shikenan hadisin shi guda wanda aka ji daga gare shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare yarda shi. Kaga hadisin kamar wanda ya gabata. Can manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ce yana tuba fiye da so 70 a cikin yini. To so nawa ne in fiye da so 70 ne? Sai ga hadisin Al-Agharru ko Abdullahi ɗan Yasar Al-Muzani ko Al-Juhani, sai ga shi a cikin shi manzon Allah ya faɗa so 100 yake tuba da istighfari zuwa ga Allah madaukakin sarki. Yawwa, kaga shi ma kamar abin da yake karanta kamar hadisin da ya gabata, cewa dai tuba wajiba ce da kowa ya tuba daga zunuban da yake aikata ma Allah madaukakin sarki. Amma dai tsakanin mutum da Allah ko tsakanin mutum da Allah da kuma ɗan uwan shi bayi, mutum ya ƙoƙari ya tuba ya nemi Allah ya gafarta mishi. Haƙoƙan masu haƙƙi kuma a maida musu haƙoƙansu ko a nemi su yafe haƙƙin. Wani Abi Hamzata Anas ibn Malik radiyallahu anhu, Anas ibn Malik al-Ansari radiyallahu anhu, khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لله أفرح بتوبة عبده من أحدكم سقط على بعيره وقد أضله في أرض الفلاح. متفق عليه. وعن أبي حمزة، an samu hadisi daga baban Hamza. Wane ne baban Hamza?